Yi masa sujada. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai taimake mu mu yi masa sujada cikin ruhu da gaskiya. Ubangiji Allah, mun gode maka cikin zarafi da ka ba mu. Mun kwanta shiru misalin matattu, ka tada mu a cikin masu rai da lafiya. Wannan ta isa mu ce maka mun gode. Ka kuma sake kiyaye mu, ka kawo mu a nan domin mu ji daga cikin kalmarka. Ubangijin Allah, mun gode maka domin tun daga sanyin safiya mun fara da Sunday school zuwa ga wannan lokaci. Ubangijin Allah, bari ka taimake mu, ka sa duk wani abin da muka koya yau mu yi amfani da shi a cikin sunan Yesu. Ina mika musamman a kowane lokaci masu bi suka haɗu haka, Iblis baya jin daɗi, domin ya kwashe ya kuma kawo wasu ƙalubale wanda zai ɗauke hankalinmu da ba za mu saurare ka ba. Ubangijin Allah, muna roƙonka a wannan lokaci mun rusar da duk wannan ikon Iblis a cikin sunan Yesu. Na ba da gaske, Ubangijin Allah, ni da na tsaya a nan, Ubangijin Allah, bari ka taimake ni. Duk wani abin da zai fito, bari ta fito daga gare ka. Ta nufin kaina, bari ka kau da shi a cikin sunan Yesu. Mun ba da gaske, Ubangijin Allah, ka taimake mu domin mu saurari kalmanka mu kuma yi amfani da shi. Cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu. Za mu duba cikin littafin Kolosiyawa. Da na sami yardanmu duka, sai mu buɗe cikin littafin Kolosiyawa Sura 2, aya 14 zuwa 15. Kolosiyawa Sura 2, aya 14 zuwa 15. Maganar Ubangijin Allah tana cewa, ya kuma yanke igiyar nan ta shari'a da ta ɗaure mu da dokokinta, ya ɗauke ta, ya kafe ta da ƙusa a jikin gicciyensa, ya kwance makaman masarauta da na masu iko, ya kunyata da su a fili da ya yi nasara a kansu a kan gicciye. Ubangijin Allah ya sa albarka a kalmansa. Gicciye ba wurin kuka ba ne kawai, wuri ne na nasara. Yesu bai mutu don mu ji tausayinsa ba, ya mutu don mu yi rayuwa cikin nasara da ya riga ya ba mu. Wani lokaci nasara, idan mutum yana buƙatar samun nasara a wani abu, dole ne za ka fuskanci ƙalubale, dole ne za ka fuskanci wasu ababe da dama da za su zo. Domin samun nasara bai da sauƙi a hakan nan. Ga waɗanda suke wasan ƙwallo, ko kuma ga waɗanda suna da ƙungiya na ƙwallo wanda suke kallo, a lokacin da ake wasa ana buƙatar samun nasara. Amma za mu gan yadda ake gwagwarmaya domin samun wannan nasaran. Ko da mutum ya faɗi, ko da mutum ya sami rauni, amma yana nan domin suna buƙatar su sami menene? Nasara. So duk wani abin da mutum yake buƙata, yake sa rai domin nasara, bai da sauƙi. Idan muka tuna, Yesu Almasihu ya yi magana da mata a Urshalima, ya ce kada su yi kuka domin shi, amma su yi kuka don menene? Don kansu. Domin ya gane wahala da yake sha, ya sani cewa akwai nasara. Shi yasa nan aka ce gicciye ba wurin kuka ba ne kawai, wuri ne na nasara. Yesu bai mutu don mu ji tausayinsa ba, ya mutu don mu yi rayuwa Cikin nasara da ya riga ya ba mu. Dole ne mu yi rayuwa cikin nasara da ya ba mu. A duniyarmu, kowannenmu yana neman nasara. Nasaran jarabawa, nasaran kuɗi, nasara akan makiyi, amma nasara ta gaskiya ba a kasuwa ake saya ba. An riga an biya ta akan giciye. Mutane suna biyan million of naira don su yanta daga kotu. Yesu ya biya da jininsa don mu yantar da ga kotun Shaitan. Lokacin da Yesu ya ce an kammala, ba maganar mutuwa ba ne, maganar nasara ce. A kalmar ita ce tetelestai, ma'ana an biya bashi gaba ɗaya. A kowane mutum a duniya akwai gwagwarmaya domin samun nasara a wani abin da yake buƙata a rayuwa. Nan an bayyana mana cewa a dukarmu a wannan duniya akwai buƙata na samun nasara. Wasu suna buƙatar samun nasara domin su sami kuɗi, wasu suna buƙata domin jarabawa, akwai hanyoyi daban-daban. Amma aka ce nasara na gaskiya ba a samun shi a kasuwa, ba a kuma bukatan kuɗi domin a sami wannan nasara. Amma an ce Yesu ya biya. Mutane da dama suna kashe ɗimbin kuɗi domin su sami nasara, wanda suke ɗaure a kurkuku, wanda suna nan a kotu. Amma aka ce nasara da muke buƙata a yau ba na irin wannan ba ne. Yesu ya riga ya biya, Yesu ya riga ya fanshe mu, Yesu ya riga ya share, ya ɗauke duk wani abin da muke buƙata. Mun sami nasara ta wajen giciye, mun sami nasara ta wajen mutuwansa, mun sami nasara ta wajen tashiwansa, ya ba mu nasara. Amma akwai ƙalubale waɗanda mutane muke fuskanta. Wannan ƙalubale guda uku da zan bayyana shi a yanzu. Ɗaya ya ce, ƙalubale da muke fuskanta shine zunubi. Na biyu shine Shaitan. Na uku shine mutuwa. Giciye ya magance ukun gaba ɗaya. Ya nuna mana cewa waɗannan ababe da na kirgo shi, idan har yanzu muna kan tsoro ko kuma muna kai zunubi, ya nuna cewa wannan giciyen ba mu sami nasara a kan shi. Although ya bayyana mana cewa giciye ya karya ikon zunubi, zunubi ba zai sake mulken ku ba, ba wai ba za ya sake yin zunubi ba, amma ana zunubi ya rasa ikon zaman ubangidanka. Wannan na samuwa ne a cikin Romawa Sura 6 aya 14. Ya nuna cewa nasara da muka samu cikin zunubi, ba wai za mu sake samun kanmu cikin zunubi ba, amma ba shi ne zai zama ubangidanmu ba, ba shi ne zai mulki rayuwarmu ba, ba shi ne zai zama abin da zai kasance a rayuwarmu ba. So ya nuna mana cewan idan mun sami nasara ta wajen giciye, bare zunubi shi da karan kansa ba zai iya zama ubangidanmu ba, wani abin da a kowane lokaci da mu masu bi kada a gan mu a cikinsa. Mu masu bi a kowane lokaci bari a ga wannan ikon nasara da muka samu ta wajen zunubi, ta wajen giciyensa, bari ya kasance a rayuwarmu, a kuma gani a tafiyanmu.
Ya ce nasara akan Shaitan. Idan mun duba cikin Kolosiyawa Sura 2 aya 14 da kuma Ibraniyawa Sura 2 aya 14, Luka Sura 10 aya 19. Giciye ya kwance makamin Shaitan. A duk lokacin da Yesu Almasihu an giciye shi ya ɗau fansa, har yanzu idan Shaitan yana nan yana fama da mu, ya nuna cewa nasara da muka samu cikin akan giciye har yanzu yana mulkanmu. So nasara da muka samu akan giciye, Shaitan bai da iko, Shaitan bai da wani magamaci domin ya sake sa kafa a rayuwarmu, ya sami iko na kawo mu cikin karkashinsa, babu wannan a rayuwarmu. Giciye ya kunyata da Shaitan a fili. A lokacin da Yesu Almasihu ya sami kansa cikin wannan tafiya, mutuwa da kuma giciye da tashinsa, mun sami nasara. Wannan nasara ya kunyata da wannan giciye da kuma nasara da muka samu ya kunyar da Shaitan a fili. Idan da a ce Yesu Almasihu bai sami nasara a kan Iblis ba, mu a yau da ba mu san yaya muke ba ko kuma ina ne muke ba. Amma wannan nasara cikin akan giciye da ya samu a fili aka kunyatar da Shaitan, ya nuna cewa mu ma bare mu kunyatar da Shaitan ta wajen ayyukokinmu, bare mu kunyatar da Shaitan cikin nasara da muka samu. Domin Yesu ya sami nasara, mu ma ya kamata mu kasance da wannan nasara. Yaya kuma za mu kasance da kuma bunƙasa rayuwa ta wannan nasara? Za mu kunyatar da Shaitan da kowane yanayi da muke fuskanta, domin Shaitan bai da iko, bai da kuma magamai wanda za mu durguza mu ɗaukaka shi. Wannan giciye ya share, wannan giciye ya ba mu nasara. Ya kwance iko daga sarakuna da masu mulki. Makamin Shaitan guda biyu ne, laifi da kuma tsoro. Giciye ya kwance duka biyu. Mutane da dama akwai tsoro, amma nan an bayyana mana cewa mu masu bi bare mu yi rayuwan gaba gadi ba mu da tsoro, domin mun san wane ne ya ba mu wannan nasara, wato Yesu Almasihu. Ina ne muka sami wannan nasara? Daga giciyansa. Laifi ko kuma zunubi bai kamata ya yi rayuwa da mu ba. Dole ne mu sake rayuwarmu gaba gadi, dole ne mu yi duk wani abin da muke buƙata ba tare da tsoro ba, domin daga giciye mun sami wannan nasara. Amma yau aka duba masu bi a yau muna da tsoro. Tsoro menene? Iblis. Dole ne mu yi rayuwa gaba gadi ba tare da waiwaya baya ba, ba tare da wani tsoro ba, ba tare da wani yin shakka cewa Iblis yana da iko da mu ba, domin an kwance shi. Wannan iko a rayuwarmu, wannan iko a tafiyanmu. Na biyu, nasara akan mutuwa da tsoro. Giciye ya hallaka mai ikon mutuwa. Ta wurin mutuwa ya hallaka mai ikon mutuwa, wato Iblis. Mutuwa ta rasa maganinta. Giciye nasara akan mutuwa. Wani lokaci zan yi magana akan mutuwa kashi biyu. Akwai physical one da kuma spiritual one. Idan duk wanda yana rayuwa ba a cikin hanya da ya dace ba, ya nuna cewa ya mutu cikin zunubi, har yanzu yana mace cikin zunubi. Amma an bayyana mana cewa nasara akan mutuwa da kuma tsoro. So mun sami nasara akan mutuwa, mutuwan nan baya da iko a gare mu, Mutuwan nan baya da nasara a gare mu. Mutuwan nan baya da wani la'aka da zai yi a rayuwarmu. So ya nuna mana cewa giciye ya hallaka da ikon mutuwa. Ikon mutuwa shine a duk lokacin da muka mutu ta ruhaniya, muka mutu ta wajen hanyoyi wanda bai dace a gan mai bi ya sami kansa a wannan hanya ba, ya nuna cewa mun mutu kenan. So bai kamata mutuwa ta wajen ruhu ya mallake mu ba, mutuwa ta wajen ruhaniyanmu, mu yi sanyi ta wajen ruhaniyanmu ba a kowane lokaci, domin an ɗauke, an ba mu nasara daga mutuwa. Ta wurin mutuwa ya hallaka mai ikon mutuwa. Wane ne mai ikon mutuwa? Iblis ne mai ikon mutuwa. Iblis ne yakan jawo mana wannan damuwa, yana jawo mana wannan ƙalubale ta wajen mutuwa. A kowane lokaci bari mu bunkasa rayuwa wanda za mu sami nasara ta wajen mutuwa, domin ba mu da wannan sauran mutuwa ba. Ruhaniya, ruhaniya, yaya za mu mutu ta hanyar ruhaniya ko kuma ta cikin ruhaniya? Wani lokaci binciken maganar Ubangiji Allah in ta yi sanyi a rayuwarmu, ko kuma maganar Ubangiji Allah in ya yi sanyi a rayuwarmu, ya nuna cewa mun mutu cikin ruhaniya. Wani lokaci kana gani ne kawai mai bi, amma kuma ruhaniyansa baya kusa da shi, ya yi nesa da shi. So yana buƙata idan mun mutu ta nasara da Ubangiji Allah ya ba mu a giciye, ya nuna cewa bari ruhaniyarmu ya kasance tare da mu, bari mu yi amfani da ruhaniyarmu yadda zai dace, bari mu yi amfani da ruhaniyarmu da mutuwa ta wajen ruhaniya ba zai sami nasara a rayuwarmu ba. Yau da dama idan aka tambaya mutum nawa ne suka yi morning devotion nasu kafin zuwa nan, za a samu kalila. Mutum nawa ne suke binciken Littafi Mai Tsarki da safe kafin nan zuwa wurin aiki, za a same su kalila. Mutum nawa ne sun attending Sunday school kafin shigowa cikin sujada yau, za a same su kalila. Bayan an tashi sujada, mutum nawa ne za su sake dawowa domin bincike maganar Ubangijin Allah, za a same su kalila. Mutum nawa ne da za su iya su sake dawowa a ikkilisiya a wannan sati domin hidima, za a same su kalila. Irin wannan mutane ne sun mutu cikin ruhaniya. Domin su da karan kansu suna riƙe da maganar Ubangijin Allah amma ba su bincikenta. Suna riƙe da maganar Ubangijin Allah amma sun mutu a cikin ruhaniyansu. So wannan mutuwa ne muke magana a kai. A duk wanda baya kusa da maganar Ubangijin Allah, baya binciken maganar Ubangijin Allah, baya kuma barin ruhaniyansa ya zo kusa da maganar Ubangijin Allah, ya nuna cewa wannan ya mutu cikin ruhaniya. Ana abin da ake bayyana mana a nan cewa mun sami nasara daga giciye, bai kamata waɗannan mutuwa ta zo kusa da mu ba, ko cikin ruhaniya, mutuwa kuma ta cikin jiki bai kamata mu ji tsoronsa ba, domin mun san ko da mun mutu mun san ina ne muke tafiya, mun san ina ne kuma za mu je. A ranar tashin kiyama mun san ina ne kuma za mu sami kanmu. So mu masu bi bai kamata waɗannan ababen ya ɗauke hankalinmu ba, waɗannan ababen ya zama mana abin razana a gare mu ko kuma a rayuwarmu ba. Na ba da gaskiya Ubangiji Allah zai taimake mu wannan nasara da muka samu mu same shi na har abadi abadin a cikin sunan Yesu. Ya yanta mu daga bautar tsoro, ya yanta mu daga waɗanda ta wurin tsoron mutuwa suka kasance cikin bauta da rayuwarsu. Nasara ta farko ita ce ka daina jin tsoron mutuwa. Wani lokaci idan aka yi tambaya mutum nawa ne suke son zuwan sama, Ina gani dukanmu za mu ɗaga hannu. Wane ne baya son zuwan sama? Amma kuma idan aka ce wane ne yake so ya mutu, babu ko ɗaya. Akwai? Akwai? Babu. Amma nan Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa kada mu ji tsoron mutuwa, domin idan mun san ina ne za mu tafi ranar tashin kiyama kuma za mu bayyana, dole ne ba za mu yi tsoron mutuwa ba. Domin mun sami nasara daga giciye, mun sami nasara ta wurin giciye. Yadda mutuwa bai yi nasara da shi ba, haka nan ne mu masu bi, mutuwa ba zai yi nasara da mu ba. Dalili shi ne ranar tashin kiyama dole za mu bayyana a gabar Ubangijin Allah. Ko da mu ki, ko mu so, ko mu yi mai kyau, ko kada mu yi mai kyau. So don haka, nasara da muka samu, babu tsoron mutuwa a gare mu. A littafi ya bayyana mana, dole ne mu mutu kafin nan mu ga wane ne Isa Almasihu. So ɗan'uwa, ina tsoron mutuwa a gare mu? Babu tsoron mutuwa. Idan kana so ka ga Ubangijin Allah, kana so ka shiga mulkinsa, dole ne za mu kasance da, dole ne mu mutu, kuma ba za mu kasance da tsoron mutuwa ɗin nan ba. Yadda kake rayuwa a cikin nasara giciye, yadda ake rayuwa a cikin nasara giciye. Ka gaskanta nasara yana samuwa cikin littafin Roma Sura 3 aya 37. A cikin dukan waɗannan abubuwa mu ne masu nasara ƙwarai ta wurin da ya so mu. Ba za ka yi nasara ba, kai ne nasara. Wani lokaci na bayyana cewa idan mutum yana so ya yi nasara, ba zai zauna haka kawai nasara zai zo ya same shi ba. Kai ne da kake buƙatar samun nasara, kai ne za ka yi aikin domin samun nasara. You have to work hard. So, nan an bayyana mana cewa yadda ake rayuwa a cikin nasara na giciye, mu ne za mu bunkasa rayuwa domin mu sami wannan nasara. Mu ne wannan nasara a hannunmu yake. Ya ce ka yi magana da nasara. Suka ci nasara a kansa ta wurin jinin ɗan rago da kalmar shaidarsu. Bakinka ne makaminka ce ta wurin giciye na cin nasara. So, ya nuna mana cewa idan mun gane cewa mun sami nasara ta wajen giciye, bare shaidarmu da za mu shaida da bakinmu ya nuna cewa mun sami wannan nasara. Mutum nawa ne za su iya su ɗaga hannu? Ko kuma mutum nawa ne za su iya su shaida da bakinsu cewa sun sami nasara? So yana buƙata mu ne za mu bunkasa da bakinmu. Ina ne za mu bunkasa ko kuma yaya za mu iya mu bayyana da bakunanmu cewa mun sami nasara ta wajen ba da shaida? Yaya za ka shaida cewa ka sami nasara ta wajen giciye? Muna buƙata mu bayyana da bakinmu nasara da muka samu. Muna buƙata mu bayyana da nasara da muka samu ta wajen shaidar bakinmu. Amma yau idan aka tambaya, yaya nasara da muka samu akan giciye mu masu bi yau, za mu iya mu bayyana? Yaya za mu bayyana shi? Muna da dalili mu bayyana shi da bakinmu, mu shaida shi? Yesu ya sami nasara bisa giciye. Wannan nasara dole ne ya bunkasa a rayuwarmu. Wannan nasara dole ne mu masu bi mu shiga cikinta a gani ta wajen shaida, ta wajen abin da za mu furta a bakinmu, mu bayyana a rayuwarmu. Amma yau, rayuwar masu bi kash, ko an sami nasarar ta wajen giciye ko ba a samu ba, Ubangiji ne Allah ya sani kaɗai. Ubangijin Allah ne ya sani kaɗai. Amma An bayyana mana cewa bari mu bayyana shi ta wajen rayuwarmu, bari mu bayyana shi ta wajen shaidar bakinmu da za mu bayyana. Za mu shaida ga jama'a, za mu shaida ga waɗanda suke buƙata domin mu shaida wannan shaidar nasara da muka samu a gicciye. Yaya ka sami shaida? Yaya kin sami shaida ta nasara da muka samu daga gicciye? Idan an tambaye ka yau, za ka iya ka bayyana? Idan an tambaye ki yau, za ki iya ki bayyana? Idan an tambaye mu yau, za mu iya mu bayyana cewa lallai mun sami nasara a gicciye ta wajen shaida da za mu bayar da ko kuma muke bayarwa. Wani lokaci, maganan gicciye, nasara da muka samu akan gicciye babban abu ne. Da a ce Yesu Almasihu bai sami nasara ba, yau da ni da kai dukanmu a nan da ba mu zaune a nan. Da ba za mu kasance a nan ba. Amma cikin nasara da muka samu, shi ya sa ni ma ina ɗaga doro, ina da shaida domin cewan nasara da Yesu Almasihu ya samu akan gicciye, shi ya sa yau nake raye, shi ya sa yau nake bunkasa rayuwa kamar yadda ya kamata in bunkasa shi. Nasara da ya samu, domin shaida na da zai iya bayar a jama'a kenan. Don haka nasara da ya samu babu abin da ya mulke shi, haka nan ne ni ma nasara da na samu babu abin da zai mulke ni a rayuwa. Ya ce ka yi rayuwa ta gicciye, ka ki yarda da karya. Duk lokacin da Shaitan ya ce ka faɗi, ka ce an goge, ka faɗi, ka ce an goge takardar bashi na, ba wanda yake bi ni bashi kuma. Wane ne? Yesu Almasihu ya goge shi. Babu wani record da aka ajiye mana sabili da menene? Zunubanmu. Ya riga ya goge shi. Yesu Almasihu akan gicciye. Bare wannan shaida kada ya rabu a bakinmu a cikin sunan Yesu. A kowane lokaci muna da dalili da gaba gadi mu tsaya gabar jama'a, mu furta, mu kuma ba da shaida ta bakinmu, mu bayyana wa jama'a nasara da muka samu a kan gicciye. Ubangijin Allah ya sa mana albarka. Kamalawa, gicciye ba labari ba ne, gado ne. Ba labari ne kawai ba, gado ne mun gada. Nasara da muka samu a kan gicciye shi ne ya ba mu wannan gado na har abada abada. Nasara a kan zunubi, an goge bashi. Na biyu, nasara a kan Shaitan, an kwance makamin. Na uku, nasara a kan mutuwa, an karya tsoron. Ba mu da bashi da wanda ya kamata mu biya dalili da zunubanmu. Yesu Almasihu ya ɗauke shi, ya goge shi. Nasara a kan Shaitan, an kwance makamin. Babu wani makami da Iblis yake da shi a rayuwarmu domin an kwance shi. Na ƙarshe, nasara akan mutuwa, an karya tsoron mutuwa a rayuwarmu. Don haka ba mu da tsoro a gabar Ubangijin Allah, domin ya aiko da ɗansa, ya goge shi, ya ɗauke zunubanmu. Mutuwa ba ta rayuwa da mu, mutuwa ba ya nasara da mu, mutuwa ba ya iko da mu. Ubangijin Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu bunkasa rayuwa ta masu nasara akan gicciye a cikin sunan Yesu. In akwai dalili, mu sunkuyar da kawunanmu, akwai dalili mu gode wa Ubangijin Allah, mu kuma roke shi. Ban sani ba, cikin waɗannan da muka ji, ina ne yake samun nasara a rayuwanka bayan da Ubangijin Allah ya riga ya ba mu nasara akan gicciye? Ya ce duka waɗannan nasara namu ne, mun same shi na har abada abada, amma har yanzu muna fuskanta waɗannan ƙalubale, muna gani kamar har yanzu nasara nan ba mu samu ba. Wasu suna da shakka na samun wannan nasara. Akwai shakka na samun nasara ga wasu. Yi magana da Ubangijin Allah, nasara da muka samu na har abada abadin ne, ya ɗauke shi. Iblis baya da iko a rayuwarmu, baya da iko a rayuwarmu, zunubi baya da iko a rayuwarmu, baya da iko a rayuwarmu. Ya ɗauke shi, ya biya bashi, ya biya mana bashi, ba mu da wani bashi da za mu biya kuma. Ubangijin Allah ya ɗauke shi ta wajen gicciyensa, nasara da muka samu ta wajen gicciyensa. Amma in akwai ƙalubale har yanzu da muna fuskanta, muna gani kamar kai, har yanzu ina nan ina fama da waɗannan ƙalubale, ina fama da waɗannan ababe da nake fuskanta. Yau maganar Ubangijin Allah ya bayyana mana dalla-dalla cewa waɗannan ababen baya da nasara da mu, ya goge, ya ɗauke shi, ya ɗauke shi, ya ɗauke shi. Yau mu roki Ubangijin Allah ya taimake mu domin mu sami nasara a kan gicciye, mu sami nasara a kan duk wani abin da aka ba mu, mu bunkasa rayuwa na nasara, mu bunkasa rayuwa nasara da aka samu a kan gicciye. Yi magana da Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Mahalicci, mun gode maka domin kalmarka da muka ji a wannan lokaci. Mun gode maka domin nasara da muka samu a kan gicciye. Ubangijin Allah, ka bayyana mana cewan gicciye ba wuri ne wanda za mu yi kuka ba saboda kai ba, amma wuri ne wanda ya ba mu nasara a gicciye na har abada abada. Ubangijin Allah, muna roƙonka bari ka taimake mu. Rayuwa da kake buƙata mu bunkasa da mutane za mu iya mu shaida musu ko ta wajen baki ko ta wajen rayuwa cewan wannan nasara mun samu na har abada mun samu. Ubangijin Allah, bari ka taimake mu bunkasa waɗannan nasara a cikin sunan Yesu. Muna ce maka mun gode. Ga waɗanda har yanzu suna da shakka na samun wannan nasara, Ubangijin Allah, bari ka yi aiki a rayuwarsu a cikin sunan Yesu. Na ba da gaskiya, Ubangijin Allah, duk inda muka mutu wa zunubi, muka mutu wa Iblis wanda yake a kowane lokaci yana kawo ƙalubale a rayuwarmu. Ubangijin Allah, mun ba da gaskiya baka duka waɗannan iko na mutuwa bai iya ya ɗaure ka ba, bai iya kuma ya riƙe ka ba. Ubangijin Allah, babu wani abin da zai ɗaure mu, babu wani abin da zai riƙe mu, domin ka ba mu nasara, domin ka taimake mu, ka kuma goge duk wani abin da zai ɗaure mu. Mun ba da gaskiya, Ubangijin Allah, mun rusar da duk wani ikon Iblis a rayuwarmu, mun rusar da duk wani abin da zai zama ƙalubale a rayuwarmu. Ka taimake mu. Mun gode domin wannan nasara da ka ba mu. Mun gode domin yangaranci wanda ka ba mu. Mun gode maka, Ubangijin Allah, domin ka yi komai a rayuwarmu. Cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu.
Hallelujah, hallelujah. Mu tafa wa Ubangiji, mu tafa wa Ubangiji. Nawa ne a cikinmu da muka san irin ƙauna da Isa Almasihu ya yi mana? Muna nan saboda mu tunashe kawunanmu irin ƙauna da azaba da Yesu ya sha. Duk wannan azaba da ya sha ya fito ne daga irin ƙauna da yake da shi. Ba yana son mu kaɗai ba, yana ƙaunar mu. Akwai bambanci tsakanin ƙauna da soyayya. Praise God. So Yesu ya nuna mana ƙauna, and kuma muna so mu ɗaukaka shi ta wurin wannan fahimta. Sa'ad da muke rera wannan wakan, za mu tafi tare, domin za mu tunashe kawunanmu ne domin irin ƙauna da ya yi mana.